Amma da sauran kallo, rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu, wannan ita ce fitowa ta 122, kuma ala kulli halin za mu ci gaba da ba ku labarai masu sahihanci, mu tunatar da ku, mu ankarar da ku cewa bayin Allah nan da suka bi ku gidajenku, suka bi ku ma'aikatanku, suka bi ku majalisunku, suka bi ku kasuwanninku, makarantunku, islamiyoyinku, kai har a makabarta, suka roƙe ku, suka yi ‘yan murya, suka nemi alfarmar ƙuri'a, suka nemi takuta ƙuri'a, suka ce ku ba su amana ta ƙuri'arku, ku ba su iko da dama su jagorance ku, su sarrafa dukiyoyinku bisa ga amana, bisa ga kyautatawa, bisa ga sanin ya kamata, bisa ga aminci, cewa ba za su ci amana ko ba za su yaudare ku ba. Muna so ba ku labarai masu sahihanci cewa bayin Allah nan suna nan suna ci gaba da cin amanar ku, suna ci gaba da saba alƙawarin da suka ɗauka tsakaninku, suna ci gaba da yaudarar ku da sata dukiyarku da yin sama da faɗi, kuma suna ci gaba da tsorata ku. Tunaninsu kamar gobe ba za ta zo ba. Kafin nan, wannan shiri na 122, taken shi shine a jihar Katsina babu demokaradiyya, babu shari'a. Asali ma dai ga littafi nan na wallafa mai taken a jihar Katsina, shugabanci a jihar Katsina babu demokaradiyya, babu shari'a. A cikin littafin nan za ku samu cikakken bayanin ita ce menene ita kanta demokaradiyya, wane ne ɗan demokaradiyya, ya ake zaɓar shugabanni ƙarƙashin demokaradiyya, ya ake yaƙin neman zaɓe a demokaradiyya, ya ake sarrafa dukiyoyin mutane a demokaradiyya, ya ake gudanar da mulki ƙarƙashin demokaradiyya, ya ake daidaita tsakanin mutane masu husuma, masu fitina tsakankaninsu, ya ake ba mutane haƙuri, ya ake tarare mutane a rarrashe su ƙarƙashin demokaradiyya. Wannan littafin zai ba ku cikakken cewa in dai shi ne ma'anonin demokaradiyya, abin da ke nan ciki, da wane ne ɗan takara, ya ake tsere ɗan takara, ya ake jam'iyya, ya ake zamantakewa na jam'iyya, ya ake yaƙin neman zaɓe, ya ake tara kuɗin neman yaƙin zaɓe. A nan ciki za ku gane cewa saɓanin haka ake a demokaradiyyar Katsina. Babu demokaradiyya, babu shari'a. Shi ne taken wannan fitowa, kuma shi ne taken wannan littafin. Yadda in aka rubuta littafin nan kamar yadda na rubuta, aka rarraba shi dubbai a cikin mutane da makarantu da ɗakunan karatu, mutane waɗanda suka fahimci demokaradiyya in suka karanta za su amfana. Waɗanda suke tasowa yanzu da waɗanda za su taso nan gaba, in Allah ya mana tsawon kwana, in Allah ya mana duniya tsawon kwana, dubban shekaru masu zuwa, in dai an rubuta shi a haka, za a same shi ya amfani mutane masu zuwa nan gaba. Yadda mutanen nan gaba za su fahimci haɗarin ƙin bin dokoki da aka shimfiɗa na shari'a dimokuraɗiyya, su fahimci idan an yi zalunci ƙarƙashin dimokuraɗiyya, in an ɓata ma dimokuraɗiyya suna da ma'ana, Duk za su gane a cikin littafin nan. A cikin littafin nan za ku samu so-called 'yan demokaradiyya a jihar Katsina, yadda ake gudanar da mulkin demokaradiyya a ƙarƙashin gwamnatin Masari, da yadda ake cin mutuncin demokaradiyya, da yadda ake hawa ake demokaradiyya hawan ƙawara, da yadda ake banzatar da ma'anar demokaradiyya, duk za ku samu a cikin wannan littafi insha Allah. Kafin nan ga saƙonni. 'Yan kwanakin baya da suka wuce, Gwamna Masari ya tara 'yan jarida a wani zama da aka yi na wayar ma juna da kawuna. Yake ce ma 'yan jaridan nan, kusan cewa ba ni kaɗai Allah zai ɗaure ran lahira ba. Wallahi na ji daɗin wannan magana. Ashe gwamna ya san za a ɗaure shi. Don shugaba idan aka yi mai ɗauri kam, abinda kawai zai ƙwace shi hannun Allah shine adalci a shugabancinsa. Gwamna Masari, idan ka koma gida cikin dare, kila in ka yadda ka yi alwala kwanciya, ka tambayi kanka, kai shugaba ne mai adalci? Don za ka iya kanka hisabi tun kafin hisabin Allah ya zo maka. Ka tambayi kanka, kai mai adalci ne? Ka diba rayuwarka a matsayin shugaba, ka diba irin shugabancin da kake yi, ka diba irin ɗabi'ar wa'anda ke taimakon ka wajen shugabanci, ka diba irin rayuwarsu, ka diba rayuwar wa'anda kake jagoranci, ka diba dukiyar mutane da ke hannunka da yadda ake sarrafa ta, ka diba rayuwar mutane da sana'antunsu da walwalarsu da jin daɗinsu da abincinsu da rashin lafiyarsu. Kai ma kanka ƙiyamar lele, zai ƙara tabbatar maka da cewa lallai za ka sha ɗauri. Kafin a ɗaura ɗan jarida, kai za ka sha ɗauri katakam, sai ka ƙwace kanka da adalcin kanka. Na biyu, muna nan dai muna ƙara tuni kuɗin kamfanin giya da aka zuba ma ma'aikatar SUBEB fiye da miliyan 16 a shekara ta 2019 a cikin wata na ɗaya. Muna nan muna bin ba'asi, ko dai ma'aikatar SUBEB, shugabanninta, ko kuma gwamna uwa uba na jiha, a fito a yi mana bayani ya aka yi aka samu kuɗin giya a cikin kuɗin jiha, a cikin kuɗin ilimi. Ko gwamnatin jihar Katsina ta zuba jari ne a hukumar giya ta Nigerian Breweries ba a tare da an gaya mutanen jihar Katsina ba? Ko talauci ya kai ga talauci cewa gwamnatin jihar Katsina ta aika neman ɗauki na tallafi na taimako daga kamfanin giya? Dama ce, dole ne, hakkinmu ne a gaya mana ina wannan kuɗi suka samo asali aka zuba su a cikin dukiyar mutane. Na biyu, 'yan gratuity wata 31 ba gratuity, ba magana mai daɗi. An sanya alkawarin biya, Allah kaɗai san iyakar sau duk an saba alkawarin nan. Dama gwamnati ce mara alkawari. An ƙi biyan su kuɗi, sun yi ma jiha hidima, ƙarfinsu ya ƙare. Duk wani ma'aikacin gwamnati abin da yake hange hasa shine in ya gama aiki lafiya ya samu wannan kuɗin gratuity wanda ba alfarma ba ce, doka ta ce a bashi a dunkule, ya samu muhalli ko ya biya haya, ya biya kuɗin makaranta, su ci abinci da yara, ya aurar da yara manya da ƙanana, maza da mata, ya kuma taimaka ma 'yan uwa da maƙwabta da ma'arziki. To an farka an gama aikin lami lafiya, shekarun sun ƙare, ƙarfin ya ƙare, kuma hakkin an ƙi biya, kun bai da ikon yi magana, an fi ƙarfinsa. Ga 'yan casual, ƙarƙashin kowane suna ka kira mutum ma'aikaci, dokar ƙwadago ta Najeriya ta kwanan nan ta ce duk wani suna da za ka kira ma'aikaci kar ya gaza an sa kuɗi 30,000 a watan. Yau an farka a jihar Katsina, 'yan casual suna na a matsayin casual, akwai masu karɓar ƙasa da naira 10,000.
A masarautu ma akwai masu karɓar 5,000, wasu ma naira 3,000. Sannan in scholarship, renin wayo bayan renin wayo, ƙarya bayan ƙarya. Yau a ce an gama biya, gobe a ce ana gayyata mutane zo su karɓi kuɗinsu. Sannan in makaranta Kankiya da Daura, masu neman madafa, neman aikin asibiti wanda ake biya naira 2,000 kacakal, 2,000 a wata, suna bin wata 11, an ba su wata ɗaya, saura kuma an danne, ba su da ikon yin magana, an fi ƙarfinsu. Mutanen Kafin Soli da Aminu Bello Masari, lokacin da yake neman alfarma ya je wurinsu ya masu alkawarin zai masu dam. Maimakon dam sai aka je aka kewaye fili wai za a musu wajen kallo, wajen wasa. Mutanen Kafin sun ce ba ka yi musu alkawarin hilin wasa ba ko hilin kallo, abinda ka yi musu alkawari dam. Ba su da matsala wadda ke ci musu tuwo a ƙwarya irin dam. Ba su da ruwa sai ruwan 'yan garuwa, sai ruwa na borehole, kuma ba kai kai borehole ɗin nan ba. Sun ce a tuna maka alkawari kaya ne, kuma abin tambaya ne lahira, kuma za a tambaye, kuma suna nan sun sanya ido. Ba alfarma za ka musu ba, ba kuɗin aljihunka ba ne ba. In za ka yi masu dam, da kuɗinsu za ka yi masu dam, ko da ka ƙwace masu kuɗi, ka ƙwace kuɗin ƙaramar hukumarsu. Sannan 'yan kwangila suna nan suna jira. 'Yan kwangila marasa galihu, akwai wanda ke bin kuɗi fiye da shekara 5, ƙananan kuɗaɗe. An danne, an hana, an ƙwace, sai mai ruwa, sai mai galihu, sai mai uwa a murhu. Su ma suna nan sun sanya ido. Sannan kwanan nan aka ɗebi motocin ƙananan hukumomi, aka yi gwanjansu, gwanjo na wulakanci, gwanjo na tu'annati, na ƙasƙanci, kuma suka yi ma junansu gwanjan nan. Su ma suna nan mun sanya ido. Motocin local government da aka wulakantar, aka banzatar, aka lalatar, aka ba da haya, ba kuɗin hayar, motocin sun lalace, su ma suna nan. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari, duk wa'annan mutanen masu matsalolin, masu hakkin nan, in ka fi ƙarfinsu ba ka fi ƙarfin Allah ba. In ka fi ƙarfinsu, wallahi ba ka fi ƙarfin Allah ba. Ba su da ƙarfi sai ƙarfin da Allah ya ba su. Ba su da dubara sai dubara daga Allah. Ba su da mafita sai mafita daga Allah. Ba su da mafaka sai mafaka daga Allah. Ba su da lema, ba su da inuwa sai inuwa Allah, sai lema Allah. Suna nan ƙarƙashin mafaka Allah, ƙarƙashin inuwa Allah, ƙarƙashin lema Allah. Kuma insha Allah, Allah zai ƙwata masa hakkokinsa a hannunka, ɗau'an wa karha. Kana so ko ba ka so, insha Allah hakki ne sai Allah ya ƙwata, ko kana da rai ko ba ka da rai, sai Allah ya ƙwata masa hakkinsu. Ku kuma ku yi ta addu'a, ku kai kuka zuwa wajen Allah, zai share muku hawaye. Ku miƙa ƙoƙon bara ku wajen Allah, zai cika muku ƙoƙon bara. Ku kai kukan ku wajen Allah, shi mai ansa kuka ne, mai share hawaye ne. Ku ce kun yi aiki, an riƙe muku dukiyoyinku, an tauye muku hakkinku, kuma an rihe muku bakuna, an tsoratar da ku, baku da ikon yin magana. Wannan fitowa ta 122, kamar yadda faɗa ɗazu, takenta shine a jihar Katsina babu demokaradiyya, babu shari'a. To wai ita ma mecece demokaradiyyar nan? Wato a tsari irin na Allah da ya halicci abin da ke sammai da ƙasai gaba ɗayanmu, da masu motsi da marasa motsi, sai ya yi mu mabambanta, ya yi mu ƙasa-ƙasa, jinsi-jinsi, mabiya addinai daban-daban, masu arziki da talaka, masu ilimi da waɗanda ba su da ilimi, na boko da na binni, 'yan kasuwa da ma'aikata da marasa aikin yi, mutane daban-daban saɓanin juna. Haka Allah yake so, haka ya tsara, kuma shi ya san hikimar yin haka, kuma ba mai iya tambayarsa don me. To a haka sai ka samu cikin wannan saɓanin da gwamawar, sai ka samu abin da wane yake so ba shi wane ke so ba, abin da wane yake ƙauna wane baya ƙaunarsa, abin da ke ba wane tsoro yana faranta ma wane zuciya, wanda wane ke so wane baya son sa. To irin wannan Sai Allah ya shigo da babi na shugabanci a cikin mutane, sai a samu shugaba wanda duk ya fahimci wannan sarƙaƙiyar daban-daban, da yadda Allah da izinin Allah ya zo ya ƙoƙarin daidaita irin wa'annan bambance-bambancen, da yin sulhu tsakanin mutane, da gina mutane, da taimakonsu, da kwantar masu da hankulansu in hankulansu sun tashi, da yin dukkan wani abu wanda zai rage saɓani da ƙiyayya tsakankaninsu. Shi ne tasirin shugabanci. Sai aka ce amma ƙarƙashin irin wannan shugabanci na demokaradiyya, ko kuma mutane su zaɓi irin wasu mutane suke so su mulke su, sai aka ce ba ka samun damar cimma nasara da galaba da sa'a a cikin irin wannan mulki sai ka tsaye da adalci, sai ka yi adalci, sai ka yi ihsani, sai ka kyautata, sai ka kawar da kai, sai ka sa ido, sai ka yi haƙuri da sauransu a matsayinka na shugaba. Saboda me? Ita demokaradiyya abin da ta gada rikice-rikice masu tasowa daga cikin al'umma. Har abada sai an samu saɓani da rikice-rikice daban-daban. To yadda ka yi ƙoƙarin fahimtar wa'annan saɓani da rikice-rikice daban da yadda ka warware su, shi ake ce ma dimokuraɗiyya. Haɗi da hanyoyin da ka bi wajen warware su, ta yin sulhu tsakanin mutane, ta taimaka wa mutane, wane haƙura da kaza karɓi kaza, wane haƙuri kaza karɓi kaza, shi ma na daga cikin ma'anar dimokuraɗiyya. Ƙarawa da ƙaro, ma'anar dimokuraɗiyya shine ka fahimci cewa ba ka shugabanci sai an zaɓe ka. To yin zaɓe mai inganci da zaɓen 'yan takara masu inganci da baiwa masu zaɓe walwala da dama su zaɓi wanda suke so, da yin zaɓe cikin mutunci, cikin natsuwa, cikin adalci, ƙarƙashin dokoki amintattu, ba sababbi wanda za a kawo ran zaɓe. Kai, in an samu ma wannan nasarar ta zaɓe, to shi wannan mulkin da ka samu, yadda ka yi amfani da shi ka kyautata ma mutane, ka faranta ma mutane, ka jagorance su, shi ma na da cikin ma'anar demokaradiyya. Kai, daga cikin ma'anar demokaradiyya shine ka fahimci cewa mutane sun gaji da kai, da kanka, ba tare da ka wulaƙanta ba, ka ce na ba ku wuri ko lokacin tafiya ka bai ba, ka fahimci cewa an kai da matsayin wallahi mutane sun gaji da kai, ba sa son ka, ka kai masu ko a'a, da kanka ka sauka ka aje mulkin nan, ka yi godiya, ka ce ka gode. Wannan ma na daga cikin ma'anonin demokaradiyya. To in wannan shine ma'anar demokaradiyya, mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, ga ma'anarta dai. To sai mu tambaya, shin ya ma ya kamata a nemi matsayi ƙarƙashin demokaradiyya? Ya ya kamata a nema? Kasancewa ƙarƙashin musulunci ma tarbiyya ta nuna ka guji shugabanci wallahi, saboda haɗarin da ke cikinsa da bala'in da ke cikinsa da tambayoyin da za a yi maka wanda ba su da iyaka ranar lahira saboda kai kayi shugabancin mutane. Sai ka fito ka ce a baka shugabanci, a tsari na hankali kamata ya ka bari mutane su fahimci cewa wane saboda ɗabi'unsa da iliminsa da natsuwarsa da hankalinsa da asalinsa shi ya kamata mu sa gaba. Mutane da kansu zo ce wane e wallahi ɗabi'a ka ta mana, san Allah ka yi mana, san addinin ka yi mana, san mutanen ka yi mana, mu'amalarka da iyayenka da 'yan uwanka da maƙwabtanka da sauran mutane sun yi mana, cika alƙawarinka yi mana, dattakunka yi mana, Muna so ka zo ka jagorance mu, ko da bai da ko kwabo. Irin wannan in aka ba shi mulki, wallahi tallahi ba zai ci amana ba, sai dai a samu akasari. Saboda me? Ba shi ya yi kansa, mutane suke kansa. Wannan shi ne tsari da ya kamata a ce ya jagoranci mutane wajen zaɓar shugabanni. Yadda za ka ce shugaba, ba ko kwabon ka muka ansa ba, ba kai ka nema ba, mu muka baka, mu za ka yi mu aiki, mu za ka tuntuɓa. Wannan shi ya kamata a ce shi ne tsarin da ya kamata a bi wajen zaɓar wane ne ya kamata ya nemi shugabanci. Sannan shi kan shi, ya ya kamata a tsaye da ɗan takara ko a dimokuraɗiyyar wannan zamani? Ɗan takara kamata ya samu shaida tun daga gidansu, tun daga maƙwabtansu, tun daga unguwarsu, tun daga yankinsu, tun daga ƙaramar hukumarsa. In a jiha ne, ya kamata ya samu kyakkyawar shaida ta aminci da amana da hikima da ilimi da basira da haƙuri da juriya da dauriya da mu'amala mai kyau. Mu'amala hatta tsakanin shi da mutane da tsuntsaye da dabbobi. Idan ka san mai neman ƙuri'a, mai neman mulki a unguwarku, gashi da ɗabi'a mai kyau, da addini mai kyau, kaza mai kyau, amma sai ka same shi yana da doki a gidansa, ko yana da jaki a gidansa, ko yana da raƙumi a gidansa, sai ya yi kwana uku huɗu bai ba dokin nan ko jakin nan ko raƙumin nan abinci ba ko ruwa, ya yi banza da shi. In ka sake ka ba irin wannan shugaban jagoranci, irin yadda ya wulakantar dabbobin nan don ba su da bakin magana, haka zai wulaƙanta kuma ya rufe maka baki, ya hana ka yin kuka, ya hana ka koke, ya hana ka yin sharhi, ya ɗaure maka baki. Yaya ake neman, ya ake yaƙin neman zaɓe a ƙarƙashin ma dimokuraɗiyya? Neman zaɓe bin mutane ake yi gida-gida, unguwa-unguwa, majalisa-majalisa, masallaci-masallaci, coci-coci, wata ibada, wurin ibada daban-daban, a kasuwanni, a ko'ina. Amma idan ka je yaƙin neman zaɓen nan, akwai sharuɗa. Sai ka gaya ma mutanen nan, nan bai yiwuwa misali a ce kana nema a tsaida ka ɗan majalisar cikin jihar Katsina ko ɗan majalisa ta Malumfashi. Bai yiwuwa a ce duk mutanen Malumfashi sun san ka. Sai a samu kishi 80% ba su taɓa sanin ka, ba su taɓa ganin ka ba sai lokacin da ka fito. Kaɗan ne suka san ka. Ashe idan ka je neman yaƙin zaɓe, neman ƙuri'a a wurinsu, ƙoƙarin yaƙin zaɓe, kamata ya ka gaya musu ko kai wane ne. Ni ne wane, ɗan gidan wane, jikan wane. Ka gaya masu iya zurfin iliminka na addinin Musulunci in kana da shi, na ilimin zamani in kana da shi. Ka gaya musu ina kake zama, ko a zauren babanka, ko an ɗibi maka wata 'yar jiha a cikin gidanku kana rakuɓe. Ka gaya musu dangantakarka da iyayenka da 'yan uwanka da 'ya'yayenka da matayenka da 'yan uwanka da maƙwabta da zuri'a. Kuma ka gaya musu munanan halayenka. Wallahi na daga cikin buƙatar in dai kai ka fita kana neman shugabanci, baka tsaya aka zo aka ce ka cancanta ba, kamata ya in ka je ka ce ga munanan halayena, ina da saurin fushi, ban da haƙuri, ban son suka, kuma ban son ka samun ido idan ina al'amurana, ban son ka bincike ni, ban son ka tsananta mini bincike, kuma ban son ka rina ni, kuma ina son kullum in ta so ka zo wurina ka gaida ni ka ce man ranka ya daɗe, kuma ina son komi na baka ka ce man ka gode komin ƙarancinsa. Kamar kasuwanci ne, idan ka ɗauki dabbar ka ka je kasuwa, don ita wannan dimokuraɗiyya tijara ce, kasuwanci ne. In ka ce kana neman a baka mulki, ai so kake ka samu riban mulkin nan. Ita ko riban mulki Shine ka yi ta bisa ga adalci da ihsani da amana da kyautatawa. Yadda wannan adalcin da ihsani da amana da kyautatawa, idan an ɗaure ka tam ran lahira gaban Allah, wa'annan ɗabi'un naka masu kyau su warware maka wannan igiya, ka samu saduwa da Allah salin alin. A kaga tukuici ne, kasuwanci ne. To kamar da wannan yake, in ka ɗauki raƙumaka ko raƙumi ka tafi kasuwa wajen saidawa, ka je kasuwa inda ake baje kolin dabbobi, wani ya zo ya ga raƙuminka ko ya ga dokinka, ya ce maka, "Wane, ina son dokin nan." Ya kewaya, ya kewaya, ya zaga doki ya masa. Nawa ne? Naira miliyan 1. Akwai sauƙi ka ce gaskiya kuɗinsa kenan. To ya za in biya ka? Gaya na ba da kuɗi. Suka ce a kafin ka biya ni, ina so in ga maka cewa dokin nan wallahi yana da inganci, yana da lafiya, kuma yana da juriya tafiya, sai ka tafiya kwana 2 3 da shi ba zai kada ka ba, kuma ba zai nuna ya gaji ba. Amma yana da mugun cin abinci. Shi abin da yake so, inda yana tsaye turke, to awa 24 kada dussa, kada ciyawa, kada balma ta yanke masa, kada ruwa ya yanke masa. Sannan gaskiyar magana, baka ankara ba zai sa ƙahuwa guda biyu ya fanɗar da kai ya bige ka yana harbi. Sannan gaskiya ba a ankara ba za ka ji ya cije ka. Sannan cikin dare gaba ɗaya haniniya yake yi har asuba, zai hana ka bacci. Wannan ƙarƙashin babi na ciniki ake so kai wannan, ka faɗi aibinsa, ka faɗi ingancinsa. Wani ita ce koyarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ka faɗi aibin abin da kake saidawa. Tun da kai ka fito ka ce kana nema a zaɓe ka a baka mulki, to ka faɗi kirkinka, ka faɗi aibinka, yadda za ka ba mutane dama su ɗora ka akan sikeli na hankali, su zaɓe ka ko kar su zaɓe ka. Amma demokaradiyya irin jihar Katsina, za a ce neman yaƙin zaɓe da 'yan banga da 'yan gariyo da 'yan wiwi da 'yan ƙwaya da 'yan shalisha da 'yan kodin da 'yan tiramol, an ba su makamai. Shi mai neman matsayin nan ya yi shiga mai kyau, ko masallaci zaɓe irin wannan shigar, ya je ma mutane da siga fuska mai kyau, fuska annabawa, amma gashi da rataye da zuciyar Fir'auna. Ya je ya hau drum, ya ɗauki lasifika ko ya shiga gidan rediyo ko gidan talabijin, ya gaya ma mutane ƙarya. Akasarin kishi 90 bisa ɗari abin da faɗa ƙarya ne. Ya san a zuciyarsa alƙawarin da yake mutane wallahi ya san ƙarya ne, bai ma san ciwon su ba bare ya kawo musu magani. Sai ka samu mutum ya ƙara shekarunsu 25, 30 yana Abuja ko yana Kaduna ko yana Kano ko yana wata jiha ko yana wata ƙasa, da an buga gangar siyasa sai ya baɗo garin Katsina, sai ya ce so yake ya zama gwamna, ko so yake zama sanata, ko so yake zama ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha, ko so yake zama local government chairman, ko so yake zama kansila, ko so yake ya taimaka ma 'yan takara 'yan shi a bashi kwamishina ko a bashi permanent secretary ko general manager ko GM ko MD ko board member ko board chairman. Haka dai ake al'amarin nan. A je ana neman, ana yaƙin neman zaɓe bisa ƙarya, an san ƙarya ce. Rabon shi da zuwa ƙaramar hukumarsa an shekara 10 sai aka buga gas siyasa. Ya je ƙaramar hukumar nan bai san abin da suke ci ba, bai san talaucinsu ba, bai san arzikinsu ba, bai san ya suke cin abinci ba, bai san ya suke ruwa samun ruwan sha ba, bai san halin makarantunsu ba, bai san halin asibitocinsu ba. Ya te musu alƙawurra akan al'amuran da bai san girman su bare karanta su. Daga ƙarshe su kansu wa'anda ke sauraron wannan yaƙin neman zaɓe sun san duk abubuwan da ake gaya musu alƙawari wallahi ƙarya ne. Amma saboda kwaɗayin abin duniya, ko sabulun wanka ko sabulun wanki ko shinkafa Ko masara ko dawa ko gero ko kuɗi ko riga ko alkawarin kuɗin ko kuɗin ragon layya ko kuɗin ragon haihuwa da sauransu. Ƙiri-ƙiri suna sane ane masu ƙarya, ana cutarsu, ana yaudarar su, su ɗauki alkawarin nan su rataya, su anshi abubuwan rayuwar nan, su je su yi ƙuri'a. Haka ake neman ƙuri'ar a jihar Katsina, haka ake yaƙin neman zaɓen. Shi yasa sai a farka an zaɓi shugaba ko kuma ya zaɓi kansa ko ya ƙwaci ƙuri'a, don duk ana samu. Duk zaɓen da aka yi a jihar Katsina sai ka samu wasu an jefa masu ƙuri'a muraran da gaske da niyya, wasu ƙuri'un kuma saye aka yi, wasu ƙuri'un kuma a ringizansu aka yi, wasu kuma firgita mutane aka yi, ba su zaɓen ba, daga ba aka zo aka dangwala cewa sun yi zaɓe. Shi yasa sai a farka a anshi makami tun daga gwamna har ƙasa, sai Allah ya kawo firgici a cikin mulkin, ya kawo tsoro da tashin hankali a cikin mulki, ya kawo rashin natsuwa a cikin mulkin, ya kawo ibtila'i kamar da halin muke cikin yanzu a cikin mulkin. Masu mulki suna zagar waɗanda suke mulka, waɗanda ake mulka suna tsine ma shugabanni. Wannan shine abin da muke gani a jihar Katsina. Tun daga fitowar 'yar takara kake ganin rashin cancanta. Yanzu dai ɗan takara in ya fito na gwamna da na sanata da na ƙananan hukumi, sai ubangidan siyasa ya yadda za a zaɓe ka. Ɗahir Mangal shi ne ubangidan siyasar jihar Katsina, kamar da yake shi ne jagoranci babban ɗan kwangilar jihar Katsina, shi ne babban jagorancin siyasar jihar Katsina. In bai yi da kai baka samun matsayi, sai ya tsaida ka za ka tsaidu. Ya fi ƙarfin duk wani ɗan siyasa, kuma kowace jam'iyya ake. Shi ya sa ba sa shiri da Mustapha Inuwa. Mustapha ya ce wallahi bai yiwa na hi mutum ilimi, na fi shi wayewa, na fi shi boko, na fi shi gogewa, na fi shi komi, a farka a ce wai in zo in yi siyasa ta ubangida, ba zai yi ba. Shi ya sa ba ga maciji tsakaninsu. Shi ya sa ko da Ɗahiru Mangal ya zo wuri na Kaduna yake ce mani, duk fa abin da za ka yi gaban da Mustapha, wallahi ka yi, ba zan hana ka ba, amma ni abin da ke so, kar ka taɓa gwamna Masari, kar ka taɓa sashen shi, kuma kada ka taɓa sashe na ƙananan hukumomi, saboda ai yaron sa ne gwajo-gwajo ke kwamishina a wurin. Wannan shi abin da ke faruwa kenan a jihar Katsina, siyasa ta ubangida. Kuma matuƙar demokuraɗiyya ake yi a Katsina, in dai ana so a ci nasara a ciro man demokuraɗiyya, wallahi sai kun daina siyasar ubangida, sai kun aje ubangidan nan gaba ɗaya gefe, ku bar shi da ƙuri'arsa ƙwara ɗaya, ku zaɓi mutane bisa ga inganci da ingaranci da adalci da ilimi da hikima da basira da sanin ya kamata da kyakkyawar alaƙa da mutane, ku zaɓe su ko da ba su da kokobo. Amma mutanen jihar Katsina, matuƙar za ku ci gaba da zaɓen mutane waɗanda za su ba ku kuɗi kawai, duk lalacewar mutum, ku ga mutum ɗan giya, fasiki, fajiri, macuci, maƙaryaci, amma saboda ɗan uwanku ne ko babanku ne ko kawunku ne ko wanku ne ko ƙaninku ne ko abokinku ne ko maƙwabcinku ne, ku ɗauki ƙuri'a ku jefa masa, ko dan zai ba ku kuɗi ko ya ba ku kuɗi ko ya muku alƙawarra. In dai haka za ku ci gaba da ɗora shugabanni, to wallahi zanna ba ta ƙare ba, an sai da biri an sai dila. Wallahi fitina yanzu ka fara ganinta. Sai kun canza tunaninku, sai kun yi ma kanku saiti, sai kun nemo sikeli da rariya. Sikeli ku ɗora ɗan takara ku ga nauyinsa, rariya ku tace su, ku tace mutanen banza, ku ɗauki mutanen kirki waɗanda za su riƙe muku amana. Duk wanda zai muku ƙarya a wajen kawai ranar haihuwarsa, duk inda ya je ya zauna a banki, ranar haihuwarsa ta sha bamban. In dai mutum zai iya ƙarya a ranar haihuwarsa, wanda ita ce mallakarsa, tasa ce, tasa ce fa, kuma alfaharinsa ne a ce yana ƙarya a cikin ranar haihuwarsa.
To ba inda ba zai yi ƙarya ba. Ita demokaradiyya da shari'a suna da manufa, manufofi daban-daban suke da su, kyawawa, ƙirgaggaggu, tabbatattu, wanda tarihi ya zo da su kuma har abada suna nan ba sa canzawa. Ba demokaradiyya ba ce ba, kuma ba shari'a ba ce ba. A farka ana karkashe mutane a gidaje, a kan titi, a kasuwanni, a ko'ina. Demokaradiyya ba ta gaji haka ba, haka shari'a ba ta gaji haka ba. Ƙarƙashin demokaradiyya da shari'a, rayuka ake tattali a kare kada rayuka su salwanta.
Amma da